Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Mata a Don Gari. Shirin Mata a Don Gari shine da kan zo muku daga nan tashar Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Mata a Don Gari kan yi duba ne kuma i kawo maudu'i, kuma mu kawo masana domin mu fayyace mu kuma dagargaza wannan maudu'in domin a samu mafita. Yakan yi duba kama da auratayya, soyayya, zamantakewa har ma da tarbiyya. Da fatan mun tadda ku cikin ƙoshin lafiya. Masu kallon mu, muna farin cikin kasancewa tare da ku a kullum a koda yaushe, kuma muna godiya ƙwarai da gaske da irin gudunmawa da kuke duba, kuke turo mana da saƙonni domin wato kasancewa tare da ku, kuma mu ma muna ƙara miƙa godiya. Allah ya bar zumunci tsakanin mu da ku, Allahumma amin. Sai dai kamar kullum, Nazifa Idris Lanke, a yau ma ni zan jagoranci ragamar gabatar da wannan shiri kamar yadda aka saba insha Allah. Kuma maudu'in namu yau za mu duba ne ɗaya daga cikin wato jerin gwanon tsare-tsaren wannan shiri shine akan soyayya. Insha Allahu, da fatan za ku ba mu lokutan ku da kuma kunnuwan ku, musamman ma ga matasa 'yan makaranta, ku ji yadda za a kwashe a wannan karo. A tare da ni a cikin wannan zaure ba ni kaɗai ba ne, ina tare da manyan baƙi wanda za mu kasance tare da su, ko kuma mu ce 'yan gida, kuma matasa ne, kuma waɗanda suka yi gwagwarmaya a cikin wato karatu har ya kai ga cewa sun samu 'yancin kai. Da farko dai ina tare da Malam Yunusa, Malam Bello Yunusa. Malam Bello, barka da kasancewa.
Barka da warhaka, Hajiya.
Da fatan mun da ka cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah, masha Allah.
To in muna maka fatan alkhairi. Tare da ni dai a cikin wannan zaure har ila yau an saba ganin wannan fuska da lokaci zuwa lokaci haka na Malama Hassan Muhammad, barkamu da kasancewa.
Yawwa, barkamu dai. Fatan
To kin dai ji yadda za mu ji yadda za a kaya. Magana ce ta soyayya, musamman ma ga ɗalibai da ake kamawa. Masu kallon mu, bari mu je mu ɗan tsahirta kaɗan. Ba za mu ɓata lokaci ba, muna da insha Allah. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kamar da muka muka alƙawarin cewa ba za mu jima ba, kuma in muka da za mu tsunduma ne gidan gidan dangane da abin da ya shafi wannan maudu'i. Yau za mu yi duba ne shin taken da ta mu ta wato maudu'in namu ita ce akan soyayya. So tari da yawa akan samu ɗalibai da dama wadda Allah yakan ƙulla alaƙa tsakaninsu, kaga an so juna, an yi ƙoƙari, an kai gauro, an kai mari. Wani sa'in ma in aka dawo cikin gida iyaye su ce a'a, ba za mu yadda ba, ke ma 'yar makaranta, shi ma 'yar makaranta, ko a'a, ke ma za ki gama, shi ma zai gama. Duk ganin su cewa duk ɗanyen kai ake tattare da shi, koko ake ganin cewa ai hankalin duk ba su wuce juna ba. Amma a haka ɗin zaka ga iyaye sun yi bakin yinsu, kuma idan 'ya'yan suka jajirce suka ce a'a, wani nake so, haka za a haƙuri. To wai shin malamai, ya ake kiran comrade da comradiya, koko ya za mu kira?
Comrade da namiji kenan.
To ya za a kira ita
To za a ce
kwamrediya. So tari da yawa, Malam Yunusa, zaka ga Malam Bello Yunusa, zaka ga ana samun ire-iren haka. To amma shin kukan ɗora wannan soyayya dangane da abin da ya shafi tsari ne? Don wani yana da tsari, yana da kuma irin wace irin mata yake so ya aura. Wani kuma a'a, soyayya ce ya haɗa dangane da cewa ga tana da ƙoƙari a makaranta, tana da kamewa, a'a, tana da hazaƙa. Wasu kuma ba nan ba ne, masu gida rana shi ike ƙulla wannan alaƙa. Wasu kuma duk wani kuma kawai kai wannan taimun irin mata da nake so kenan, kyakkyawa ce. Shin ya tsarin take a ta naka duba ɗin?
To masu kallon mu, assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
To gaskiya dai kin san wani zubin irin soyayyan nan tana farawa ne daga in aka ce tsakanin namiji da mace, wata soyayya tana farawa ne wani mostly gaskiya daga idan macen Irin mai mai da hankali ce, mai ƙwazo ce, kuma wani zubin za ki ga daga koyon karatu, irin ana zuwa karatu tare, ana kin san akwai wani abu da 'yan makaranta muke cewa group discussion haka ko wasu abubuwan.
Ɗan group reading.
To daga wannan lokacin akan iya ƙulla alaƙa wanda da farko dai ba da soyayya aka fara ba, amma duba da yanayin yacce abin ya taho, kuka fahimci junanku sosai da sosai har ga a samu a kai ga soyayya ta fara ƙulluwa.
A ƙulla ta dam-dam wadda ita.
Yawwa, a ƙulla ta. Tunda ka ga kafin lokacin da ka fara fahimta, kun fara fahimtar juna dai tsakaninku, wanda ka gane wannan me take so, irin macen da kake so ce, ta mai ƙwazo ce, kyakkyawa ce, mai ilimi ce, mene a
Mai naira ce. Maganar dai naira nan dai, comrade. A dai duba dai maganar nairan nan.
To haka ne dai gaskiya. Amma kin san duk fa soyayyar da za a ce wai za a ƙulla ta ne da naira, ba za fa ta yi ƙarko ba.
Ko?
Gaskiya ni a nawa.
A kowace take karko kuma har ta kan karkan tafi ma blog.
To ai kin san menene? Idan aka ce soyayya da naira, idan aka ce soyayya da naira, gaskiya za ki ga mostly ba ta ƙarko, saboda ai soyayya ce an gina ta da ƙarya da wasu abubuwan wanda wani ƙila ma akwai abin da ba za ka iya yi ba, amma saboda kai kawai ka yawwa, ka burge ta, kai a wurinka ba abin da za ka iya ce mai no in dai aka kawo mashi.
Na'am. Ka burge ta.
Dole kai sai ka ga ka cika wannan abu. Wanda kan ga a rayuwar aure, in dai za a yi soyayya har ta kai ga aure, ya kamata a ce yawwa, reality ce gaskiyar magana.
Sai an fito da reality.
To kin ga in aka ce kuɗin nan, kuɗin nan, kuɗin nan, to akwai damuwa kenan. Tunda ita ka saba mata da shi, in kuma ta zo gidan ta ga babu, kin ga ma akwai matsala kenan.
Akwai sosai.
Auren ma zai a zo za a zo ba zai daɗe ba ya mutu.
Eh, comrade da comradiya sai ka ga ana musayar yawo, ana aluta hayaya, ana wa.
Ana haya, ana hayya, ana hayya hayya. To kin gani?
Na'am. To Malama Hassana, kin dai ji yadda shi comrade Yunusa ya fito da nashi zancen. To shi malam comrade dan shi nashi akwai wani ana kiran shi wai aluta malam. To ina ga duk tafiyan kenan. Ya ce a fito ne kawai a faɗi gaskiya, ba wani hayya hayya. To so tari da yawa sukan zarge ku da cewa ai ba ko da wani ya nuna muku soyayya ta gaskiya ba ku san shi, dangane da cewa babu shi da masu gida rana. Shin ko kina da wasu hujjoji da yake kama da haka ɗin?
Ai ba ta fannin matan suke neman gidan ranan ma ai. Ai mazan su ma suna neman yarinya da ya gidan masu kuɗi ne su ma suka samu.
Ashe abin ma na'am.
In kika duba ma yawanci irin soyayyan makaranta ma, za ki ga namijin kila yana neman yarinyar saboda ya ta samu wurin da zai dinga karɓan abinci. Wanda za ta dinga dafa mai abinci ko ta dinga zama.
Na'am.
Yanzu ma ki ga wasu mata suna jami'a amma suna kwana a gidan saurayin su taya shi wanke wanke, su yi abinci, ta zaman su.
Na'am. Inna.
A kira, a dinga kiran wannan soyayya. Kin ga wannan bai yi ba.
Wannan ba tsari ba ne, baya ma a cikin tsari.
Mhm. To maganan gidan rana ɗin nan ai ba na macen kawai take yi ba. Namijin ma su ma suna yi.
Wato su ma suna neman wadda suke da ɗan ƙumbabin.
Eh, su ma suna yi ai.
Comrade, ko dai shi dai magana dai tana nan tana fitowa.
Gaskiya dai wannan batu ne nata wanda ta faɗa. Ƙila ito ba zan ce haka ba tunda ƙila ta ya fa yawwa, zan miki uzuri, ƙila ya faru kin gani, amma idan zaki adalci a nan zaki duba ki gani irin su waye suka fi kallon wannan abun, maza ne ko mata?
Ai ya faru ne. Eh.
Ke Hajiya Nazifa Salaki, dan Allah ki
Na.
Ai yanzu da
mana wannan.
To ai
rayuwa ya canza maza suka fi yin hakan nan yanzu.
yanzu a halin da ake ciki.
A'a, yanzu dai ku dai na lura kun sa kuma to.
A halin da ake ciki matan mata sau tari da yawa sukan ɗauki duk wani abin da namiji ya faɗi musu, musamman 'yan mata, sukan yarda da shi. Ka fahimta? A'a, don yanzu ba ni da shi ne, ki yi haƙuri, idan muka tafi muka ɗan samu,
Mm.
Mm.
in mun gama school da sauransu, komai zai daidai. In yana da ɗan wani harka da yake 'yar kasuwancinsa, ita ma in tana da ɗan abin da take yi, duk za a iya haɗawa. Ta yi haƙuri su ta yin ɗan abubuwan su na rufin asiri. To sai bayan kwana biyu, in har Allah ya tabbatar da cewa aka yi auren, sai ga da ya ɗan fara samun wani abu kuma ya zuƙe, ya ja baya, ko ya fita neman wata ba tare da cewa ya tuna da wannan ta ɗan yi hidima ya kyautata mata ba. Domin daman mu kaga a ka'idar Musulunci mun san cewa namiji wanda yake da dama ne na auren mace huɗu.
Mm.
Amma akwai wani kyautatawa da namiji ya kamata idan ya farfaɗo, kana da mata a cikin gida, ya kamata ka ɗan dubi matan nan, wata ma a ɗan kai ta Saudiya in dai kana da kuɗin da za ka ƙara aure, a kai ta Saudiya.
Mm.
In ɗaki ciki da falo ne take ciki, a faɗaɗa mata da shi, a ɗan maida mata shi flat, yaranta makaranta mai kyau da komai da komai. To ko da an zo an yunƙurin za a yi aure, idan ke baki ji tsoron Allah kin natsu ba, wani zai gaya miki, iyayenki ma su faɗa miki, me kike so a miki?
To ai
Ai ya kula da ke, ai ya miki kaza, ai ya miki, ai da ɗin ba kaman yanzu ɗin ba kamar da ba ne, tunda shi ma ya samu ya tuna da ke.
Da ba.
Amma sai ka ji kuma wani lokaci ɗin shi isa ake cewa wai yanzu ku kun fi son ready made. Shin idan ka dubi irin wannan abin, domin ɗazu kin ce ke ma ai ya faru, ta yaya za a yi ka samu wannan ƙwarin gwiwan cewa yanzu ya nuna miki reality, ka yadda za ka yi adapting da situation ɗin da komi da komi, sai in kuma daɗin ta zo kuma sai a zuge? Comrade, ya batun take?
A'a, to ai kin san kamar inda kika faɗa, mu duk namiji mijin mace huɗu ne.
Na'am.
To amma mace ko me za ka yi mata, ko me za ka yi mata, ke ku mata ne a nan kuna da wannan kishin nan, na san kin san da wannan.
Eh, halitta ce.
Yawwa, to ko me
Amma kishin kala-kala ne.
Haka ne, kishin kala kala ne. To amma akwai wacce ko me za ka yi mata.
Ku karan kanku aka ce an ba ku da kishi ma matar ku ai kun zamanto duyus.
Eh, to ai shine nake gaya miki, akwai wanda kishin nata zai na hauka ma za a iya cewa.
Kuma babu wanda yake so ya zamanto a duyus. Eh.
Saboda kin ga yanzu zan baki misali da akwai wasu a nan ƙasanmu, ba ma sai mun je ko ina ba. Kin ga El Rufa'i, matar shi tun ba shi da wani abu za a ce tare suke.
Tare suke gwagwarmaya.
To yanzu kin ga har ila yau kuma suna tare. Ka in kai ki wannan ma shi ma ga wani misali na Wike. Matar shi tun suna jami'a, ministan babban birnin tarayya na yanzu, tun suna jami'a, shi ma gashi har yanzu kuma Allah ya sa suna tare.
Ministan babban birnin tarayya.
Kin ga tun lokacin ba wani dai ana dai cikin rufin asiri ne da sauransu, halin bai kai yanzu ba. Ga kuma shi ma wani gwamna na yanzu mai ci na Katsina, Dikko Raɗɗa. Kin ga shi ma matar shi tun suna jami'a, tun ba shi da wani abu. In na fara lissafo miki irin har Kashim Shettima ba shi da wani abu, duk irin wa'annan. To amma kin san to akwai sacrifice ɗin su ma da aka musu, na tabbata lokacin ba su da komai ɗin shine suke kallon shi har kuma ta kai ga yanzu har yanzu suna tare da matan nasu na yanzu. To kin ga in dai aka ce wai sai kun sa sai sun samu ready made, ai wannan akwai damuwa.
Hassana. Hassana, kin dai ji maganar da Comrade ya fito da nashi da kuma nashi sharhin da yi, duba da cewa ga inda aka taso sauransu.
Ni ko a ganina ko
To ai ba a tare da an zama ɗaya ba kamar yadda muke faɗi. Ya kike kallon irin wannan bayanin? Bari in baki dama ki mai da martani saboda kina zaune ne a kujeran ɗalibai mata.
To haka ne kam. Kin san ko ni ba zan kushe soyayyar jami'a makaranta ba, because yawanci ya kamata a ce wai kafin ma mutum ya kai ga aure ya zamanto akwai zaman, akwai friendship haka. An san juna, an
Akwai wani alaƙa mai ƙarfi.
Yawwa, gaskiya.
san halin juna. Ni ina ganin in ba dai a ce da yanzu da rayuwa ya ɓace ba. In mutum aka fara soyayya daga wannan ɓangaren, yana yiwuwa irin a yi zaman lafiya saboda kin san halin shi, ya san halinki, ya san abin da baki so tun da ba ku kai ko ina kuka fara soyayyan ba.
A taso tare.
Amma duba da irin abubuwan da ke faruwa yanzu da maza suke yi yanzun ga, shi yasa waƴansu mata suke dan tsoro kar su je su shiga daga sun fara sun zo sun samu ya zo ya yaudare ta.
In fa kika ce maza, kin haɗa ranka ta kaf har da
Rankatakaf.
Ok, waƴansu maza kenan.
tsoho. Wasu matasa.
Eh, matasa kenan, eh, na
A wasu matasa za ka ce ba maza ba.
Yawwa.
a soyayyan jami'a. In ba haka ba, in kin duba soyayya daga jami'a yana a wani abu ne da ya za a samu understanding sosai in aka fara.
Yawwa.
Amma da abin da ke faruwa yanzu kar ya zo in ya fara samu ya zo ya fara wulaƙanta ta irin abubuwan nan.
Which is very common.
Eh, which yanzu ga abubuwan da ke faruwa kenan. Kuma ni abin da yake so mata su sani, in ya zo ga aure ya kamata a ce wai mutum ya sa a ran shi aure ibada ne. Ba za a dinga ce wai a in ya zo ya samu zai zo ya mun wulakanci. Ai addini kike biye mawa ba wai halin shi ba. Aljannan ki kike nema. Duk komin menene ya kamata a ce wai an yi haƙuri, ba za a dinga duba wannan kila in ya zo ya samu zai zo ya yaudare ki, ya zo ya yi kaza, ya zo ya yi kaza. In bai zo ya faru fa?
Sai a zauna ƙalau.
To abin da ya kamata a ce mu dinga lura da shi kenan, ba wai mu dinga ce wai muna neman mai kuɗi. Yanzu maza yanzu suna kallon mata yanzu, a wanga mata yanzu kuɗi suke nema. Su ma fa maza yanzu fa su ma suna neman na mace mai kuɗi.
Har yanzu dai kina ƙara maimaita wannan magana.
Amma su ba su ganin wannan fa. Eh mana.
Gaskiyar magana,
Gaskiyar magana kenan.
mazan da suke tsaya to tsaya tsaya to in yi wani magana.
Comrade, muna jin. Na'am.
In kin ce maza na neman mata masu kuɗi, a cikin kashi 100 Ba za a samu kashi 10 mazan da suke neman mata mai kuɗi ba.
A haba malam, ana samu.
Amma kuma idan, tsaya mana, amma kuma idan kika koma ɓangaren mata, a cikin kashi 100 sai kin samu kashi 90 wa'inda mata mai kuɗi suke nema. Kin ga ko ba za ki ce maza suna neman mata masu kuɗi ba ne su aure.
Ba maganin ma mata masu kuɗi ba. Yanzu duba da abin da ke faruwa yanzu, maza yanzu ga ko yanzu suna so sai ce waye ubanta, yan gidan waye ce, suna da kaza.
A'a, Ni
Ko da ce ita ba mai kuɗi ba ne, ta dai fito daga gida mai suna.
Akwai wani akwai wani kalma ma da suke yi, wife material ce.
Eh.
A wani ai in kika ji an ce wife material ɗin nan, ta haɗa ilimi, ta haɗa iya girki, ta haɗa kulawa, tana da Yawwa, ai yanzu maza maza yanzu ba a sauran auren liability, gaskiyan magana ke.
Tam. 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 Tana da ɗan sana'a da sauransu. Yawwa. Ba a son wadda za ta zama liability. Inna lillahi wa
Ba wai ina nufin Sai mana, hajiya.
Comrade. Comrade, na ganka da ɗan gemu, ko za mu ɗan koma cikin addini ne?
Sai mana ki ji, Hajjaji, ai kin san menene wani zubin komai halinka, ai akwai mutuwa.
Na'am.
Yanzu idan ka mutu, komai yan uwanka suna da hali, ba kowa ba ne zai iya ɗaukar ɗawainiyar wa'inda ka bari.
Sosai.
To idan ita kuma uwa tana da inda support ɗin da take iya yi, ita dai ba za ta dai ta kalli 'ya'yanta ta wulaƙanta.
Su shiga wani yanayi ba.
Ba za ta iya ba. To ana iya duba wannan shi ma saboda ka a auri liability.
Tabbas.
Shine dai gaskiyar magana.
Wato yanzu dai kowa in zai sara sai ya dubi bakin gatari kafin ya gabza mai wuka.
Yawwa.
To akwai wani irin al'ada wadda mu mata muke yi, wadda musamman ma matasa ba su so. Da Allah, kamar da wani irin hali da wani irin halayya ne wadda idan budurwanka ko wanda kake so in taimaka za ka ji kawai a'a?
Ni gaskiya ni a yanzu ba zan ce miki ga shi, saboda ni gaskiya zan iya ko me mutum ya min zan iya
Zai ku ce wannan in dai mace ce, akwai wasu abubuwan da kuke faɗi, amma idan ka ce kai baka da wani zaka faɗi, mu za mu faɗa muku naku dozin.
To.
Yanzu kuwa.
Haka ne.
To ina jin ki, faɗo naku.
A'a,
A, kai za ka fara.
Faɗo naku, a'a.
Kai ka ce babu, ka ba da gari.
Yawwa, na ba da garin tukunna.
Wallahi dai matasa suna da kallo suka ya ce babu wani al'ada wadda muke da shi wadda muke da yake daga muku hankali.
Gaskiyar magana, to ai mu maza duk inda mace ta zo, komai da ko kowane irin zafin kai ta zo da shi, kai akwai yanayin da za ka biyar da ita a matsayin ka namiji.
Babu.
Kuma za ta saurare- Ba za ta saurare ka ta ji ko Allah na tuba maka yafe mun, ko a ce ka yi ci amanar ta ne akan wani abu, in dai za ta baka A'a, A'a,
Babu wani korafi, ba komai. Na Allah zai yafe maka in ba ta yafe maka ba? Ina wani hada wani guntun tubansa tun daga nan.
Tsaya mana ki ji, tsaya mana ki ji.
Comrade ya san zai aikata abin da ba daidai ba.
To ai shine na ce ko da ka ci amanar ta ne, ka zo, baki bari na kai aya ba ai. Na zo, ka zo ka nemi yafiya da wasu daɗin baki naka da wasu abubuwa.
Dire.
Nan da nan.
Kenan ka yadda kuna da daɗin baki.
A'a, to ai namiji ai tsakanin shi da mace.
Yanzu dai comrade ya dai ce ba mu da wani matsala, muna godiya. Allah isaka da alkhairi.
To ai tsakanin
Ina ganin wasu ke faɗin cewa matsalolin suna da, domin idan ka samu matashi zai faɗa maka abin da yake fara ɗaga man hankali da mace: samun kati, ba ni da data, zan yi anko.
To ni yanzu in dai
Ina son kin fahimta?
Eh, na gane.
Suna gudun wannan responsibilities ɗin da su suka ce sun gani suna so. Duk namijin da zai fara korafi, comrade yana sai nuna mana fa shi fa namiji ne.
A'a, tsaya mana, ai kin san menene?
Kin san namiji baya guje-gujen irin waɗannan daman cewa ai baka gani in ta ce tana son unko, ai baka ganta tsirara ba, da tufafi ka ganta a jiki.
Kin san menene?
Dan ka ba da wani abu ne.
Duk macen da za ta iya buɗe baki tana kuna saurayi da budurwa kai tsaye da tambaye ka kai mata kaza, ni ba na kallon a wannan matsayi wai macen nan wai irin wai matar da za ka iya zama da ita ne na aure.
Me yasa?
Saboda ai akwai kunya. Ko za ta iza ta kai ba sai ta tambaye ka ba ma, akwai kyautatawa tsakaninka da budurwarka.
So mata yanzu ga wani magana, matar da za ka zauna tare ba ta da izinin ta tambaye ka wani abu.
Ai in kuma in aka zo gida, ai kuma ta tashi daga budurwa.
Kafin a zo gida yanzu ake magana, ka ce yauwa, wadda Hassan ta ce ya kamata a ɗora wani halaka zamantakewa. To idan soyayya ta kai soyayya da har ake batun aure, ai an riga da an fara haɗewa, an fara zuwa ɗaya, musamman in har gidansu kai sallama aka baka dama, ko da daga makaranta ne kana zuwa, shin ba za ta iya ce maka ina da damuwa kaza ba? Ba mace da wanda zaka ajiye a gida ba.
Yanzu za ta zo ta ce ma tana da damuwa kaza kai tsaye, irin financially kai tsaye. To ita yanzu Idan ka zo ka ta tambaye ka irin wannan financial support ɗin wanda ta san kila kai ba za ka iya reaching ba, ba za ka iya kai ga abin nan ba.
Da zo ka shirya aure ba, comrade.
A'a, yanzu ke
In ko dai duk bala'in in ko ba ta wuce dubu 10.
Na san cewa wai wasu maza suna cewa wai akwai kunya, mace da wanda take son ka ba za ta iya tambayan ka ba.
Na gode. Ba za ta kai tsaye dai.
Amma kuma maza ya kamata a ce wai ko bata tambaya ba.
Kai tsaye sai a karkace ko kai a kwance
A'a,
Kar ka ce ai ya kamata
za a yi.
ba wai a karkace ba nake magana, a ce irin tana tambayar ka ko a bisa wasa ko da wasu abubuwa, amma dai kai tsaye ta zo ta ce min yi min kaza.
kai ma ka gane.
To idan har zamantakewar da za a ɗora ta ne akan turba mai kyau.
A'a, ai kin san menene?
Shin akwai wani shamaki tsakaninka da wanda take ganin cewa za ta aura ko ba ta tsaya da kowa?
To in bata tambaye ka ba, wa za ta tambaya?
Ta tambayi iyayenta mana, tunda har yanzu tana ƙarƙashin iyayenta.
Inda lillahi.
Okay, what if in soyayyan ya kai ga an iyaye sun san juna an
Comrade bai shirya aure ba.
Eh to in aka zo wannan kuma matsayin sai ta jira ta zama mata.
kusan sa rana?
Ai akwai abubuwan da idan kai kana namiji ba wai sai an tambaye
Eh? Haba.
Hassana.
ka ba. Kin kai ka san wannan tana buƙata ko?
Bari in gyara
Ga ma'anan muna
A'a,
zama.
kallon iko, ai ni ma na gyara ƙafa daɗa harɗewa ma na yi.
tsaya mana, tsaya mana, ai kai a matsayinka namiji idan an zo irin wannan stage ɗin gaba, kai wannan ka kalli mutum kai ka san ko da ido mutum ya yi magana kai ka san inda ya dosa.
Gaba.
To amma kai ma za ka ɗau, ai akwai kyautatawa tsakanin saurayi da budurwa.
Hassana, shin ba idan har ya kai lokacin da ya kai ga cewa yes, kin yadda kin gamsu wannan zan iya aurensa, akwai wani shamaki da ya kamata ya kasance tsakanin ke da shi?
Ba zan je.
Ke yanzu tsaya, tsaya in tambaye ki, tsaya.
A'a, gashi ni na tambaye ta, ai bari ta
A
Eh to
ba mu ansa.
kaka ce wannan, kaka ji kamar mun taro mun saboda kai mu mata ne fa.
ba ta amsa tambayar ta. A kun tare mun ne mana.
A'a.
A'a, idan aka tarar
A'a.
Kun tare mun ne mana.
maka tukunna kamar ni a matsayina nan ina zaune ne a nan a matsayina na wacce take
Ana jin maganar gaskiya.
A'a, ai kin fi goyon bayanta a kaina.
tambaya. A'a, babu.
Kuma duk duniya tana kallo, tana kallon abin da yake faruwa.
Ka bar maganar goyon baya fa.
Nan kun tare za ku mun taron dangi ne.
Babu babu wannan, comrade, gaskiya ake bazawa ake fitowa da su.
Ah.
To yanzu ke Hassana
Ina ji.
A'a, bari ta bani nawa amsa.
fi sabili.
Shi zai tambaye ni ai, ya ce.
Ok to bari yanzu Hassana yanzu tambaye ki dan Allah, ke yanzu kina da saurayi?
Eh.
To kina kallon tsabar idon shi ki ce ya miki abu?
Ban gane tsabar ido ba, wai shin faɗa ne?
Ko kuma kawai a'a sai mana ai ba ke na tambaya ba, kin ga dai duniya tana kallo dai kun mun taron dangi ne a matsayina namiji ne kadai a cikin wannan
Tam. Tam lakun dinakum. A'a.
A matsayin yanzu, a matsayin da ake ciki yanzu,
zaure. Eh.
Eh.
oh, ba zai kai ga in tambaye shi ba. Amma akwai lokacin da za a kai ko ba yi aure ba zan tambaye ka, wa zan tambaya?
A'a, ke yanzu tambaya ki ne ni kawai, kina tambaya saurayinki ya miki kaza kai tsaye?
Eh, zan tambaye shi.
To ke ma ke ma kin ga
Ko da a karkace za a kai magana, tambaya tambaya ne.
a'a yawwa ni na fi na fi yadda ki tambaye ni a takarkacan, amma saboda ni akwai abokina wanda budurwar shi irin wannan ba wai tana da tambaye tambaye kuma har ga Allah magana aure ce tsakaninsu.
Ni abin da nake son ka ƙara emphasizing ɗaya ne. Allah isa tana kallon mu.
Allah ya sa tana kallon mu shi ma kuma Allah ya sa yana kallon mu.
Yawwa.
Magana aure ce tsakaninsu, amma saboda wannan roƙon da ta cika yi shine dalilin da ya sa suka rabu. Ba wai ina nufin wai roƙo ba fa a roƙe ka bayan kwana sati ɗaya, ita kawai roƙo take consistency ko da yaushe roƙo. To akan wannan abin ya rabu da ita.
Ni ba zan ce mata kar a yi roƙo ba.
Ba zai yiwu a yi roƙo ba, saboda duk mace da ta san kanta bai kamata ta zama maroƙiya ba. Duk namijin da isan kansa, ai ina zuwa, ai akwai wasu maganganun da ka taɓo, shi yasa ka san nan da duniya muke magana.
Yawwa, ai ba sai an roƙe ka ba ma.
Shi yasa na ƙi yadda nake ta tare ka, nake ta taro, nake ta in zaka kai gaba sai in da kai tsakiyar tekun.
Au to, eh ina ji.
Ka fahimce ni? Bai kamata a ce mace tana roƙo ba. Amma a wannan irin yanayi wadda kowace uwa ko kowace uba yake fatan ɗiyarsa ko ɗiyarsa ta kafu a guri guda, in dai har wannan ɗin ne, da kwai ma wani lokaci wadda ba sai mata ce ba. Kaga akwai yaran da kowane sati ake sa musu data. Akwai yaran da a'a kwana uku uku za ga iyayen su ke sa musu data kuma su sa musu kati. To wannan wani lokaci wasu mazan suna amfani da wannan advantage ɗin. Kai ka ce kana santa, za ka ga kun haɗu da yarinya kun kwashe shekara, watanni ɗaya, watanni biyu, uku, huɗu, biyar har shida. Wani ma fin haka ita za ta yi chat in ta tashi in ya ɗan tsungula ɗan nashi ya ɗan sa na 500 ɗin shi ko na 200 wanda zai ɗan kai mishi ya ɗan gaishe ta, to sauran kuma zai kashe. Ita ce ta chatting. In ta yi chatting ɗin shi ta ji shiru, shi zai iya sai ya faki lokacin da ya tabbatar da cewa Ba ta online ko kuma ba ta kusa da waya, sai dan flashing. Sai ita ta zo ta kira, "Ni na ta miki, ai abin ne da ke faruwa, ni na ta miki magana tun da asuba, na yi magana baki ansa ni ba, na zo na kira ki, ina kika ajiye waya? Ko ba ku ajiye waya kusa da ku?" Ko wallahi da ƙarya ne, ba fa bai kira
Takus ne.
Ke taku ne, taku ne irin ya san
Ita kuma da rana za ta ɗauka, ka yi haƙuri, wane ne wane ne, zuwa an jima kuma da kuma killara wannan yar flashin ɗin ta tashin hankali, fit baka ganta ba, baka ji motsinta ba, sai a kai ajiye wayar ki a silent ne. To wannan duk ba hikima ba ne. Idan ka ce yau kana son wani, wanci, ba fa sai ta tambaya ba. Namiji ya fi daraja, ya fi kima, ya fi mutunci a wurin mace. Ka sa mata, bata tambaye ka ba ma, ka sa mata. Idan ka fahimci, wallahi wasu ba su yi. Akwai mazajen da na sani wadda 'yan mata suke kawo korafinsu, su ma su zo a ce a zauna a kan teburin sulhu a musu sulhu. Sai kiga kina budurwa ce take tare da saurayi tsawon shekara, bai taɓa sanin ya ake ba. In lokacin Ramadan ya zo sai ce ai abin ne da kunya ka ce ka turo da ɗan sako gida, a'a lokacin sallah ne, ai sai a ce kamar iyayen sun kasa ba su kawo. Kuma wallahi tsabaragen ruwa ne, marowata ne kawai na rufe ƙofa.
Amma kai da kake ce wai mata na roko, misali ba muna maganan jami'a, kamar suna soyayya muna makaranta.
To ai mace gaba ɗayanta ma ita kuɗi ce.
Tsaya, sai ta ce wai an ce mu siya kaza a department ɗinmu.
In baka shirya ba, ai baka zuwa.
Ko ba ta tambaye ka ba, kai ba za ka bayar ba?
To kin ga irin wannan ai dole kai wannan kusan dole ne. Tunda ai ba za ta roƙe ka ba ma.
Dole uwar naki.
Wannan ai shine na ce miki ni
Ko ta ce abincin kayan abincin ta ya dan kare, kai ba za ka yi ba?
In ta ce ma za ka yi wannan mana.
Ai wannan Kai da kake cewa roko, za ka kira wannan roko?
Ba sai ai to kin ga wannan ai ba zan sa shi a roƙo ba, amma ni ai na ce miki kai tsaye ne. Ce ma ya To ai ni wannan ya fi mun wannan.
Wani fa akan ya baki kuɗi. gwammaci ya ɗauki hotonki a social media.
You should be beating around the bush ki zo ki tambaye ni akan akan wai kawai ki zo kai tsaye kawai ka a bana.
Ya je ya rangada miki babban hoto ya zo ya ajiye miki a ɗaki.
To wasu mata kake ganin ana akwai matan da suke tambayar mutum hakan nan?
Shine na gaya miki haka nan, gashi na gaya miki misali ma ya faru wanda ni na gani.
Hassana, so tare da yawa abin da kwamar da faɗa yana iya
Ai
Amma ko ka san ko dai tana tambayan shi indirectly, shi baya ganewa.
ina zuwa.
Wasu ko da ai ba su so su yi.
Ai duk wanda kalla Yanzu ai shine na gaya miki, mutum ko da ido ya magana, kai a matsayinka na ɗan adam ya kamata ka gane. Yanzu kin ce yanzu an kawo handout ana siyarwa.
So tare da yawa ba.
Ai in dai budurwanka tana department ɗinku ne, za ka siyan ma kanka, kai ma za ka iya za ka siya mata, ba wai sai ta tambaye ka ba. Yanzu ta zo kuna hira kuna hira, mutum ma ya zo ya openly ya gaya ma irin kayan abincin shi ya ƙare a makaranta. To in dai kana da hali, a ya kamata ba ma budurwarka ba ma, wanda ma in dai zaka iya, ko abokananka ma, ko ita wata friends ɗinka ko wasu abu haka.
Amma to na ga ka ce mashi roko da
A'a, ai roƙo kamar yanzu in ce miki yanzu an zo za a yi Kai tsaye.
Ya ce kai tsaye. Ka kalli ido.
Ka kalli idon mutum ka ce yi min kaza.
To
Yanzu kin yanzu kalla yanzu wannan abin da kika ce za a yi abin nan, za a siya handout kawai. Akwai wanda ni na sani in dai an zo siyan handout, abokane na duk wanda ya riga zuwa wurin.
A nan da Nan da handout din zamu dan ja wannan tattauna domin teburin nan ta girgiza kuma ta yi zafi. Masu kallon mu, bari mu dan je mu tsahirta, muna dawa insha Allah muka da za mu dora. To masu kallon mu, barkamu da dawowa. Kafin mu je hutu dai kun ji yadda muke tattauna dangane da abin da ya shafi soyayya, musamman ma a jami'a. Kuma muna tare da 'yan jami'a wadda muke fafata tare da su. Kwamarori, barkamu da dawowa.
Yawwa, Hajiya Hajjaju, barkanmu dai.
To kafin mu tafi, kin dai ji shi yayi a wato Comrade
Bello Musa.
Bello yana ta korafin cewa mun saka shi loko, sai ki buga ta can nema in buga ta can, in buga ta nan.
Haka ne mana.
Ni kuma ni a matsayina ta uwa ce, ina zaune ne a matsayi a teburin uwa ce, ina dai duba ne kuma da abubuwan da suke zuwa mana kan teburin mu a kulla yau gobe kuma a yi ƙoƙari a sulhunta. Shi yasa na ga cewa to ya dace mu fito mu faɗi gaskiya ba tare da son kai ba ko ku goyon bayan wani ɓangare ko ku a bar wani ɓangare a gefe. Ai uwa ita duk wanda izo kowa nata ne, da namijin da na macen duk nata ne. Amma in aka zo maganar gaskiya, dole ne a yi haƙuri a baje ta a faifai, domin abin da ya faɗi wani lokaci yakan faru. Wasu matan sun mai da kansu marasa sanin ya kamata, Wanda duk mace ya kamata a ganta da mutunci, saboda me? Wataran ita ce za ta zamanto allon kwaikwayo zuwa ga 'ya'yanta, ga sauran al'umma.
Gaskiya ne.
Domin mace gaba ɗaya jami'a ce. In aka ce miki kuma jami'a, wani abu ne wadda babu abin da babu ciki. Kin fahimce ni ai?
Haka.
Irin matan nan da kika ba da ma misali ɗazu cewa wasu ma sukan tattara kacokal su bar tsarin da iyayen suka ɗora su, shine mai tafi makaranta ki karatu, sai su tattare su koma can. Shin kina ganin baya da halaka ko da maganar da shi Comrade Bello ya faɗi cewa wasu ɗin saboda roƙo, saboda wannan kwaɗayi ya janye ita?
Haka ne.
Ta bar tsarin da aka ɗora ta, je ki karatu, ta tattare, wata ma babu lecture, wata ma certificate ɗinta shine ta dama iyayenta da ciki. Yana faruwa ko bai faruwa?
Ha ba sosai ma.
Duk fa akan wai su ana soyayya kenan.
Sosai ma wannan Sosai ma.
A kuma dai da son duniyan kamar da ifaɗi. Domin idan akwai a'a, comrade, ba ai ba mu zo wurinka ba tukunna.
A'a, to dama wannan
Ai na taɓa maka inda ya maka daɗi ne.
To, ina jin ki.
Inda kin fahimce ni? So ire-iren wannan tsarin, shin ya kika ga? Ai wannan ba tsari ba ne, kuma ba ɗabi'a ba ce na wanda ya kamata a ce mata suke, kuma sai suka aka waye gari aka suke. To me janyo yasa suke yin wannan ɗabi'un?
Wayansu za a ce soyayya fa da daɗin bakin da namijin yake gaya masu, ina kaza, ina kaza, sai ta ce, a yau za a ci kaza, bari in zo in dafa maka, daga kaɗan kaɗan fa. Amma to ni ko duk mace da za ta yi hakan nan ko ni a matsayina mara wayo ce, saboda ba abin da aka kai ki iya makaranta ba. A ce ba a hana soyayya a makaranta fa. Eh, soyayya ma a makaranta wani lokaci abu mai kyau ne, amma ki tattara inanki ki je ki zauna a wurin nan akan me? Me yake gaya mata da ba a taɓa ji ba? Amma gaskiya zan iya cewa wannan tsari na bai yi ba. Abin da iyayenki, wasu ko iyayensu sun aje su a hostel, sai su tashi su je off campus saboda saurayi, su je suna kaza. Kuma in kin duba ma irin wannan relationship din ba zai ma kai ga auren ba.
Baya taɓarɓarewa ga maganar ma tarbiyya da kuma a rashin saido ma comrade Kadeji, yadda ita ma suna ta yi fashin
Eh.
Gaskiya ko ni kamar yadda ta yi magana a kai, ko ni gaskiya bana goyon bayan wannan, tunda gaskiya a makaranta kamar kin ci amana iyayenki ne.
baki.
Haka ne.
Tunda har suka ɗauke ki suka bar da ke gari suka kai ki a makaranta don ki yi karatu, to gaskiya ya kamata a ce kin mai da hankali akan duk abin da kina ganin kamar duk abin da suka yi ba sa kallon ki, amma Allah subhanahu wata'ala yana kallon ki. Kuma duk abin da kika yi wanda bai dace ba, wanda ba turba da suka ɗaura ki ba a kai, to kin ci amana iyayenki. An kai ki off campus, ki yi haƙuri, da daɗi ba daɗi ki zauna a off campus ɗin nan har ki gama makaranta. Idan su da yarjejeniyarsu suka ce ki koma off campus ɗin, to ki koma. Shi ma ba wai sun ce ba ne wai an baki dama ki rinka kuma zuwa ɗakin saurayi kina kwana ko kina mai girki, kina mai wanke wanke. To ai kin mai da kanki sakarya ne ma, baiwa ma, tunda har an ce akan me za ki koma ki je ki tare, tunda da in dai kin tare kin dai san wannan wanke wanke naki ne, girki naki ne, to ki a matsayin ki nawa?
Mata.
To karatu ne ya kamata a ce ya zamo most priority din da ya kamata ki mai da hankali a kai.
Comrade, barin kuma dawowa yanzu Wannan din na Hassana ne ka caɓe.
Ba wai ba a soyayya.
Yanzu tambayar ka shine shawara ko zan ce wani irin duba kake wa su matasa, musamman wanda suke karatu a jami'a da suka ɗauko irin wannan ɗabi'a? Shin su ma za a ce rashin samun tarbiyya ne, ko raina iyaye ne, ko rashin sanin darajar kai? Domin bai dace a ce yau ko da iyayenka ba su kusa da inda kake karatu, a ce kai ka koma ka zamanto uba na kanka, bayan kana da uban da kai kake roƙonsa kullum, a bani kuɗin hand out, a bani kuɗin school fees, a'a abinci na ya ƙare, a'a baba kuɗin gida, a'a baba ina neman kaza, ina neman kaza.
Kuɗin biyan gida.
Shin ya dace a ce matashi a daidai wannan lokaci shi ma ya zama mai gidan kansa? Ya wani irin rashin tunani da rashin sanin, domin aka ce idan har baka son a zagi uwarka, to kar ka zagi uwar wani. Ita kuma mace duk ƙanƙantanta uwa ce.
Gaskiya ne.
Wani irin duba za ka yi duba da kuma wani irin sharhi za ka ƙara mana ga matasa wanda suke zaune a wanda suke karatu, suke sake harkan karatun kuma su koma su ma nasu ɓangaren?
To
Dan mace wa ke kiranta? Ba namiji ba ne?
Haka ne.
Gaskiya ne, kamar yadda kika yi bayani, gaskiya Namiji shi akwai mazan da suke da mugun san rai. Wani ba wai abu kawai san rai ne yake sa shi ya faɗa irin wannan. Kuma kamar yadda kika yi magana, rashin da kuma rashin tarbiyyar iyaye shi ma yakan kawo wannan, namiji shi ma ya ga ya kai ga har ya iya yin irin wannan rayuwar, wanda gaskiya hakan bai dace ba. Shi ma kama ni gaskiya ban yi wannan, Allah na gani ban yi wannan rayuwa ba, amma ni na ga wa'inda sun yi.
Jami'a fa aka gaya maka.
Kuma na ga wa'inda sun yi, muna tare da su, wanda gaskiyar magana kamar inda kika yi magana, na ba akwai wanda ya yi kuma har Allah ya sa ni na ba shi shawara, har Allah ya sa aka ya saki wannan tsarin, kuma na ji daɗin haka.
Ya saki wannan tsarin.
Amma gaskiyar magana wasu kuma da yanayin rashin sanin ya kamata ne, tunda kuma da yanayin rashin bin abokanan da ya kamata shi ma, saboda kila wani ya zo da tarbiyyar shi mai kyau da komai da komai, ya baro gidansu.
Wanda ake kira peer groups.
Yawwa, to ya zo makaranta, Suna da influence sosai wurin ganin yan wannan abubuwan ya faru.
Su ma suna taimakawa ƙwarai da gaske.
To ka zo ka baro gidanku da tarbiyyar ka mai kyau, ka zo jami'a, to kin dai san ba iyayenka ba gari suke ba, ba a ganin ka, duk abin da kai ba a sani ba, tsakaninka ne da Ubangiji. To idan ka zo ka haɗu da kuma wasu abokanan gurɓatattu wanda bai kamata ba, to duk irin wannan abubuwan yakan faruwa gaskiya.
To haka yake, Hassana, sai mu ce Allah ya kyauta kuma Allah ya duba mana zuri'ar mu baki ɗaya.
Amin, amin ya Allah.
So tari da yawa in aka baki zaɓi, aka ce ga wannan wanda kuka taso kuka yi karatu tare, kin san shi, kun fara kun fahimci juna sosai. Akwai waɗanda ma suke ganin cewa ai kuna gama makaranta kila zai wahala in ma za ku je ku yi sabis ko wani abu kamar za a yi aure. An gama wannan sai Allah ya kika fito kawai sai kika samu iyaye sun ce a'a, su ga nasu zaɓin, daman suna jiran ka fito ne. Shin ya zai kasance?
Wani lokaci yana da kyau mutum ya bi umarnin iyaye, amma sai dai an duba wannan da iyayen suka kawo da wancan, kin auna kin gani cikinsu wa ya fi hankali. Ba wai ma za ki ce ki bi son rai ki ce saboda soyayya. Ai yanzu ba a bin mutum saboda a ce kin fi son shi. Wa ya fi hankali a cikinsu, wa kika gani zai fi iya riƙe ki? Ya kamata a kalla kafin a ce wai to a bijire ma umarnin iyaye.
Idan ya kasance haka, comrade ta bi umarnin iyayenta, ya shi comrade zai ji?
Har a gaskiya dai ni gaskiyar magana a Gaskiyar magana ba zan taɓa zuwa ni in je har ta kai ga matsayin da ni zan fara soyayya da wata wai sai dai a ce ni za ta irin daga iyayenta wai za a shawo min kanta sannan ta aure ni.
An riga da an kai an dawo.
Gaskiya ni ba zan iya zama da irin matan nan ba. Zan ma kai na adalci ne in nemi wacce nake so, ita ke so na, iyayenta su ma har suka yadda.
Baka fahimce ni ba.
Eh.
An riga da an ɗauko wannan relationship ɗin da tun daga makaranta, wadda kowa ya sani, ita ma ta sani, wasu ɗin ma sun sani. Amma sai aka zo gida kwatsam sai iyayen suka ce a'a, su daman suna jiran ta da makaranta, ga zaɓin su nan. Idan kai ne, ya za ka ji?
Zan ji ba daɗi mana.
Kuma za a ce ta ci amana ko za a ce iyayenta
A'a. Zan mata adalci gaskiya, tunda ba ita zaɓinta ba ne aka bata. Kuma ni gaskiyan magana ba zan bari soyayya ta rufe min ido ba.
rufe maka ido ba.
Zan ba ta shawara ta bi umarnin iyayenta, har ga Allah kenan, saboda bin umarnin iyayenta shine abin da ya fi dacewa, ba wai bin abin da yake son ranta ba. Duk soyayyar da za a yi, to kin san komai kila tsakaninmu.
Za a yi ciwo, a ce an sa ruwa, an sa wane.
Yawwa. Za a yi wannan, za ka sha wahala ta kwanaki ne, za ka tunda ai ba ku haɗu ba, sai a sai da gwayanka da haƙoranka guda 32 da duka kuka haɗu.
32 a baki.
To in ka rasa ta za ka iya ci gaba da mutane ne ba su da wannan tawakkalin, amma ba wani abu da in ka rasa shi wai ba za a sha wahala, magana gaskiya kenan, za a sha wahala ta 'yan kwanaki, ƙila ma dafin har abada.
Amma dai dole za a ɗan yi jinya.
To amma duba a mahimmancin iyayen za a duba a nan, ka kalli abin ka gani, tunda ita dai gaskiya ita ma ba za ta so ba fa, ita ma za ta sha wahalan da kai ma za ka sha, tunda akwai soyayya tsakaninku. To amma tunda iyayenta ne suka zaɓa mata wannan, sai ka yi kila ma tsakaninku ba alheri ba ne.
To Allah kila ya duba wani abin sai ya juya muku ta wata siga da kuna ganin ku kila kun ila kasancewa ku ita ce alheri, amma ka kin san Allah shine yake duk abin da za ka yi ka roki Allah ya zaɓa ma alkhairi. To idan aka sami irin wannan, kawai ka roki Allah, Allah ya zaɓa ma alheri, kila ita ma ita shine alheri a wurinta, kai ma an Allah yadda Allah zai kawo ma wanda ya kawo maka alheri.
Ai comrade, wannan abu ya jinjina. Comrade ya maimaita wannan maganar ta fa sau biyar saboda abin ba wasa ba ne.
A'a, ai
Bai daɗi ba.
So tari da yawa irin haka idan ya faru, wasu mata sukan faɗa ma aminansu cewa ga abin da yake faruwa, amma ni ba zan yadda ba, kuma ni ba zan yadda in aure shi ba. Yakan kai ga cewa har kaga wasu sun bar gidaje, sun bar gidajen sun wuce. Ya kike kallon irin wani al'amari? Shin al'amari ne wanda ya kamata a yara su yi haƙuri su yi biyayya ga zaɓin iyayensu? A'a, ko menene, ko da me zai je idawo dai ka zamto kana da mutunci, saboda duk yariyar da ta riga da ta bijire ma iyayenta ta fita, ko da fa wannan wadda take ganin comrade ɗin nan ne an sha gwagwagwa a can kuma an wani ƙulla wani alaƙa, yana iya yiwuwa fashin iyaye ya zo isa kaga wannan auren ba ta yi daɗi ba. To kuma ta ina zaka koma?
Ba shakka.
An ce there is no place like home, ko in ji Malam Bature.
There is
To wani irin shawarwari ko wani irin kallo kike ma irin matan nan masu ɗabi'u cewa an kulla kaza kaza, ko akwai wasu matakai da ya kamata kafin wannan soyayyen ya kai zamto cewa iyaye suna da masaniya in ma hakan, saboda guje ma abubuwan irin haka?
Ni ina gani ya kamata ce mata mu daina barin soyayya ya rufe idon mu. Saboda in soyayya ya rufe idon mace, duk abu komai ma za ta iya yi. Daga baya ta zo ta fara da na sani. Ni kuma a gaskiya kam iyaye ya kamata a ce wai daga kafin su iya su ce ma yarsu kai ki haka, su yi bincike su gane wani da take tare da shi ya yake, ya yake, is it for irin hujjan for their own interest suke so su kashe abun ko yaya.
Su haɗa ne.
Eh, kuma ya kamata a ce mata
Duba da cewa ai to su sun tura, ai to sun tura, ai sun tura ke ki je ki karatu ne, su ba ruwansu da wani alaƙa na ke kulla a can.
Wasu iyayen ba ya shigo gida fa.
A to in ya shigo gida wani magana ne daban. Shi yasa nake cewa yana da kyau iyayen su zamto suna da masaniya akan wannan, muna tare da wani, muna kaza, muna tare da shi.
Ai in ya kai haka zan ce mashi ya fito ya shigo gida. In kuma iyayen suka ki, shikenan, bari na bari ne fa. Because in kika je kika sa kai kina so ki wani abu, wani abu ya zo ya faru fa. Kamar akwai wanda na sani ta yi hakan nan, bai ma yi auren, bai ma yi shekara 3 ba, tana da yaya guda biyu, bai ma yi shekara 3 ba ya kara mata kishiya. Kin faɗa da iyayenki, kin ma daina magana da yan uwanki Saboda shi.
Duk saboda shi.
Ba kuma bai ma iya bari ma ku yi shekara 10 ma ya tashi ya ana biki ma, ana biki a gidanku, shi ma yana bikin shi.
To.
Kina can yana ma yin abin shi. Kin ga wayansu abubuwa is not worth fighting ki ce wai kin je kin yi kaza saboda kun bije. Wasu iyaye akwai abin da suke hangowa da ke baki sani ba, da suke bijire kar ki je ki shiga hannun, amma ke ba za ki, saboda soyayya ya rufe miki ido, ki ce sai kin je kin yi kaza. Ni a gani na is not worth it. Iyayenki sun riga ya kamata ko da ce iyayenki sun ce kaza ba su so kaza, ke ma ki bincika ki duba to wani Me yasa kuka ce ba ku so?
yasa?
In suka ba ku hujjan
Amma akwai iyayen da baki isa ki ma tambaye su ba ai.
To haka ne kam.
Idan sun riga da sun ce miki ke kike da kanki ko kuma muke da ke.
Amma gaskiyar magana komin yaya ne ka a bijire ma iyaye, saboda ko inda a ce wai wani abu kin zo kin bi umarnin su, kin yi abin da suke so, wani abu ya zo ya je ya faru a wurin nan, in kika dawo dole su ma za su yi feeling guilty, su suka sa abin ya same ki, za ki iya dawowa gida. Inda ke kika je kika yi wani abu, wani abu ya faru, za ki iya ba idon da za ki iya dawowa gida ai.
Gaskiya kin yi magana wadda yake da hankali ko comrade?
Gaskiya ne.
Magana ce ta duba ga cewa yara su daina bijire ma iyayensu da zaɓin su, in ba wai zaɓin ya ƙetare ma addini ba ne ko kuma da al'ada da kuma mutuncinka.
Wannan haka yake. Yawwa. Addini ba. Gaskiya ne.
Domin ba za a yi a ce ke kina kaza kina kaza, ke kin fito yar kaza, a zo a ce to a ana son ke ki je ki yi wani abu daban. To masu kallon mu, za mu je mu dan tsahirta har wa yau, insha Allah idan muka dawo za mu dora. Muna dawowa.
Suka ce.
To masu kallon mu, kun dai ji mun dawo kuma barkamu da kasancewa. Mun zo gaba da lokacin da insha Allah za mu tattara ina mu ina mu yi sallama da ku tare da ba da shawarwari a gurguje. To kwamarori, barkamu da dawowa.
Yawwa,
Dan gwara in sa kwamarori in muku in plural.
Haka ne.
To kun dai ji Eh, kun dai ji duka mun tattauna, mun duba batutuka masu fa'ida, masu muhimmanci, wadda duk a ƙarshe dai shine sanin mutuncin kai da sanin darajar iyaye da kuma sanin darajar addinin kama shine farko, sannan ka san mutuncin kanka, sannan ka san na iyayenka.
Ƙara S ɗin kawai ko?
Dan idan ka san kanka, to ka zauna lafiya. Tura ka makaranta ka je ne ka samu ilimi domin ka samu abin dogaro da kanka, ba tura ki makaranta zuwa ne zaki ki je ki kuma kina zubar gado, baki san kanki ba. Ke da aka ce ki je ki riƙe kanki, san abin da ke domin ki zo ki riƙe 'ya'yanki, ki riƙe gida, ki taimaki mai gida wurin adana abu, to kuma kin koma kuma kina wani sabgogi. Da fatan Allah ya shirya mana da zuri'a baki ɗaya. A gurguje, Comrade Bello, wani irin shawarwari zaka ba wa ɗalibai matasa akan soyayya?
To gaskiya Akan soyayya. To gaskiya ni dai shawarwarin da zan bayar akan soyayya shine, ita dai soyayya ana yin ta ne a bisa tarba, za ka kalla dai al'ada da addini da komai da komai, domin gudun ka a zo a yi da shina. To gaskiyar magana, idan aka zo wannan gaɓar ta soyayya, ya kamata a ce akwai fahimtuwa tsakaninku da juna, da tsakanin namiji da macen. Kuma ya kamata a ce iyaye, yana da kyau idan ta kai ta kai a ce tun a makarantar ma su san da zaman shi, ita ma ta su san da zaman ta.
To muna godiya ƙwarai da gaske, Comrade.
To. Gode.
Naki gudunmawa a gurguje, Hassana.
To ba a ce ka ok, mun ce soyayya a makaranta na da kyau, amma ba mu ce wai daga akan soyayya matasa ku je kuna wani abu da mara kyau ba, ba tarbiyyar da kika hito gida da shi kenan. Sai ya kamata a ce mata mu kama kanmu. Namiji da zai ce ki zo nan ki yi kaza, ki yi mai kaza, ai wannan ku san cewa wannan ba soyayya ba ne. Shi yana nuna miki san kai ne, ba san ki yake yi ba.
Da fatan ɗalibai 'yan jami'a sun ji da kuma masu shirin zuwa, domin da dama in ka ce ma yaro zo ki karatu kusa da gida, sai ce miki, "A ni ma ina son in je jami'a, ni ma ina son in je in zauna a hostel, a'a ni ma ina son in je in zauna off campus." Duba suke yan uwansu can suna can suna sharholiya, suna abin da bai dace ba. Kira ga iyaye shine mu ringa na sa musu ido, muna kallon su, muna saita su akan saiti domin a samu ingantaccen al'umma. Samun ingantaccen al'umma shi zai sa mu samu zaman lafiya kuma mu zauna lafiya duk inda muke, har ma a kabarurrukan mu mu kwanta mu yi bacci, saboda wannan amana ne Allah ya ba mu. Ya zama wajibi mu waiwaya, mu dubiya, mu ringa waiwayar al'amarin su, mu san ina aka kwana kuma ina za a tsaya. Shine namu mu sa ido. Kar ki damu da duk abin da za ta ce, in ma bai mata daɗi ba, babu damuwa, nan gaba za ta gane cewa abin da kike mata alkhairi ne. Haka ma baba, kar ya zamto an sake ma mata ne kaɗai wurin kula da su da sauransu, wanda iyaye maza suna iya bakin ƙoƙarin su ma fiye da mata, musamman akan 'ya'yansu mata. Muna jinjina muku ƙwarai da gaske kuma muna godiya. Allah ya taimake mu kuma Allah ya riƙa mana baki ɗaya, iya mana duka duka. Iya abin da za mu gabatar muku da shi kenan a cikin wannan shiri ta yau wanda ya zo muku a halin yanzu. Da fatan an ji daɗin shi, kuma muna maraba lale marhabi da tarban sakonninku da za ku na ringa turo mana ga lambobin yana wucewa kan akwatin talabijin ɗinku. Muna godiya ƙwarai, Allah ya bar zumunci tsakanin mu da ku. Nazifa Idris Salanke a madadin wannan gida, wato ta Kaftan TV, wanda suka ba mu dama domin gabatar da wannan shiri, tare da injiniyoyin da suka yi mana fama da na'ura, Mr. Su da sauran jama'arsa, nake muku sallaman fata alkhairi da fatan za ku zama lafiya. Sai an jima.